Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Yarinya Mai Taɓargaza, kashi na 8. Wanda marubuciya Mom Islam ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Mama ta ce, ni dai babu ruwana, ki tafi ki bar ni da masifar shiga. Shiga tara, mu jira Allah ya bamu, kowa ya yi nagari don kansa. Mama ta juya ta bar Aisha da tilin kuɗi a gabanta. Ƙirga 5,000 Aisha ta yi ta sa hula ta tattara sauran ta bar sauran. Tsabar sauri bata sani ba ta bar 2,000 a wajen ta mai da kuɗin ta fito. Ganin mama ba ta wannan ya sa ta ficewa da gudu ta nufi shago. Malam da ke zaune kan tabarma da carbi a hannunsa ya girgiza kai tare da cewa, yarinya sai ka ce aljana, ni dai ban yi murna da dawowarki ba don fitina za ki haddasa mana. Kai tsaye shagon da ake siyar da kayan abinci ta nufa ta ce a bata shinkafa mudu 4 da kuma magi leda 2 da man gyaɗa kwalba 1 da manja da wake mudu 1. Sai da ta ga kuɗin ya ƙare duka sannan ta haƙura aka zuba mata a bakko, da ƙyar take tafiya tana jan kayan. Wani ido malam ya yi tare da kwala mata kira ya ce, me a cikin wannan ƙaton kayan? Bakon kayan abinci, Aisha ta faɗa tare da shigewa ciki. Farin ciki ne ya kama malam a fili ya ce, mun samu sabil, kai masha Allah. Tana shigo da kayan ta kai ƙarƙashin gado ta ɓoye. Mama da ke kallon ikon Allah ta ma kasa cewa komai sai da Aishan ta fito ta ce, ba dai kuɗinsa kika ɗauko kika yi siyayya ba. Na faɗa miki ba na son tashin hankali Aisha, ka wancan lokacin ya zo yana ta masifa, ki dinga gudun magana. Sai da mama ta gama faɗanta Aisha ta ce, 5,000 na ɗauka. Zaro ido mama ta yi cikin fargabar abin da zai je ya zo ta ce, Aisha, ki ce yau ba za mu yi bacci a gidan nan ba. Wato kin mance da kowaye malam ko? Aisha da ko a jikinta tunda ba tsoronsa take ji ba ta ce, to ai mama iyakaci ya doke ni, ke ba zai iya dukan ki ba. Na ji amma ai da wani faɗan gara duka ya yake so in yi Aisha. Aisha dai bata ce komai ba ta nufi inda mama ta ajiye mata abinci ta fara ci a hankali kwance. Tun daga zaure malam ke kwada sallama, mamaki ne ya kama mama don ta ji muryar tasa kamar an yi mashi bishara da aljanna. Nan mama ta amsa tana jiran shigowarsa yau kuma ya ce, yau kuma hadaya muka samu ne, na ga Aisha da cefane faljaka. Murmushin yaƙi mama ta ce, ban sani ba ni ma, ka ji munafurci. Dan kar ma in sa albarka, to shi kenan, ina Aisha? Ta so Aisha ta daga inda take ta ce, malam gani. Ya ce, waye baki kayan da na gani a bakko? Kuɗinka ne na ɗiba 5,000, Aisha ta faɗa babu alamar tsoro. Na malam ya kutuntumo wani ashar. A nan take babu tsaye-tsaye malam ya faɗi ƙasa sumami. Da gudu mama ta randa ta ɗebo ruwa tana yayyafa masa, amma shiru babu numfashi. Salati ta shiga yi tana kuka tana cewa, malam ka tashi don Allah, haba malam. Malam kam ko motsi baya yi. Dariya Aisha ta sa ta ce, malam akwai son kuɗi, kawai in ɗebo miki 2,000 a ɗakinsa mu kai shi asibiti. Takaici ne ya kama magashi ba ta da kuɗi ko sisi, ba ta da na magani, ko dai ta bi shawarar Aisha ne. Wata zuciyar ta ce ki bar shi zai farka, wata zuciyar ta ce kawai ki ɗauko kuɗin karfa a rasa rai, je ki ɗebi 2,000 mu ga abin da Allah zai yi. Tana shiga ta ci karo da ragowar kuɗin da ta bari. Kwasowa ta yi tana cewa, mama ai har na bar wasu a ƙasa ma. Mama bata tsaya kula ta ba ta fita waje ta nemi taimako aka ɗora malam. A mashin aka ɗora malam, wani ya hau bayansa, ita ma ta tara ita da Aisha suka nufi asibiti. Da isar su aka ce kuɗin kati 500, babu inda mama ta iya, haka ta ba da kuɗin suka kuma buƙatar 2,000. 1,500 mama ta ce za a ciko ragowar, ba su masa ba suka ba shi gado tare da taimakon gaggawa.
Tun ƙarfe 2:30 suke abu ɗaya har ƙarfe 4 shiru, sai can suka ji ya numfasa yana surutai yana cewa, "Kuɗina kuka ɗiba yanzu, kuɗina kuka ɗiba." Likitar da ta fahimce shi ta ce, "Wannan bawan Allah an yi masa sata ne?" Ta tambayi mama. Ko ɗaya, mama ta ce tare da miƙewa ta shige bayan ɗakin da ke gefe. Tana fitowa ta tada sallah, tana idarwa ta ce wa Aisha ta yi alwala. Bayan Aisha ta fito, mama ta bata tabarma ta yi sallah, suka zauna jiran tsammani. Allurar bacci suka yi masa, cikin lokaci kaɗan bacci mai nauyi ya gaba da shi. Zuwa ƙarfe 5 ya farka, alhamdulillah ya samu sauƙi, aka rubuta musu sallama, likitan ya ce su bar 500 ɗin. Godiya mama ta masa suka nufi bakin titi, malam kan babu bakin magana, jiki ya yi laushi. Suna isa gida aka yi masa shimfiɗa a tsakar gida, ya yi alwala ya yi la'asar ya koma ya zauna. Aisha na fitowa ta tuno abin da ya faru, cikin faɗa ya ce, "Ki tattara kayanki ki koma, wallahi ba ni son zamanki a gidan nan, za ki iya kashe ni." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mama ta ce, "Wace irin kalma ce haka malam? Gaskiya ka daina. Yoyin banda kashe ni take sanyi, ina ita ina kwasar min kuɗi." Aisha ta ke shirin zama ta ce, "Ni fa kwana 3 zan yi in tafi, ɗazuma da kuɗinka aka kai ka asibiti." Uwa ki, mama ta wurga mata da kuwa. A zabure malam ya kalla Aisha ya ce, "Ba dan kin nuna ba ina aka san da kuɗin? Wallahi in ga kafin ki bar gidan nan sai na yi miki duka." Ya juya ga mama ya ce, "Ke kuma waye ce ki ƙara ɗaukar min kuɗi?" Mama da ke shirin tashi ta ce, "Ka samu numfashin da ka ya daidaita ai, dama dole ka fara wata magana ta daban." "Na yi ɗin," malam ya ce cikin masifa. Wucewa mama ta ta bar su shi da Aisha, yana galla Aisha rara. Malam na kawar da ido, Aisha ta sa dariya. Jiyo sautin dariyar ta yayi ya ce, "Kin yi wa Idi dan uwarki ƙanin mamanki mai huɗa." Miƙewa Aisha ta yi ta nufi waje tana dariya, dan malam ma dariya yake bata musamman ma yau. Ummi ce ta kwalawa Aisha kira. "Na'am," Aisha ta ce ta fice da gudu. Samun Ummi ta yi na yin alewar gyaɗa ta yi da sauri, Aisha ta ƙaraso tana cewa, "Za mu tafi da shi gidan yaya ne?" "Eh," Ummi ta ce, "Ai kuɗin da yaya ya ba mu wanda kika miƙo min lokacin da za mu hau mashin shine nake yi mana wannan. Lallai yau da masifa." Aisha ta riƙe ƙugu. Maman Ummi ce ta fito tana cewa, "Ba za mu ga masifa ba insha Allah. Me yasa za ki ɗaukar mata kuɗi?" Maman Ummi ta tambaye ta. Ita ma fa za ta sha ko bar ita ma ai za ta sha, bar ta kawai mama. Gwalo ido Aisha ta yi mata tare da cewa, "Oh, ba yau za mu tafi ba," ta fice ta dawo gidansu. Lokacin malam ya lallaɓa zuwa masallaci, bayan sun yi sallah sai ga malam ya shigo. Tun daga zaure yake surfa masifa kan kayan da Aisha ta siyo. Mama dai na jin sa ta yi biris, ta san mata yake nema. Ƙarasowa ya banka da labulen mama ya ce, "Ina kayan kuɗi na? Ai sai a bani in gani, tunda ta iya sata ta kawo miki ke kuma ki karɓa. Ni ‘yata ba ta sata, don haka kar ka ƙara yi mata wannan furucin. A lallai dole ta yi abin da ta ga dama. Za ku fito da shi ne ko sai ranku ya ɓaci?" Da rakiyar Aisha. Mama na zaune ko kula shi ba ta yi ba, Aisha kam shirin ma kwanciya take don bacci ya fara ɗaukar ta. Ya yi faɗansa har ya gaji, ganin babu wanda ya kula shi ya sa ya nufi ɗakinsa. Sai da ya zauna ya tuno ai abincin rana ya ci, bai ci na dare ba, haka dai ya haƙura ya kwanta. Mama ta daɗe ba ta yi bacci ba, tana tunanin hali irin na Aisha. Hali irin na malam da har za su iya kwana ba tare da sun ci komai ba, shi kan babu damuwarsa, ashe ma yana da kuɗi. Miƙewa ta ta ɗauro alwala ta kwanta, washe gari da asuba bayan sun yi sallah suka koma bacci. Sai ƙarfe 8 suka tashi aka fara hidimar ɗaura ruwan kunu. Ana damawa aka zuba wa malam da Aisha, mama ta zuba mata.
Mama ma ta zuba nata. Cokali Aisha ta ɗauko ta ce, "Mama, ina kuli-kuli?" "An cinye jarin," mama ta faɗa. Hanyar ɗakin malam ta gaishe shi ta ajiye masa. Tana fita ya ciro ƙosai a takarda ya fara ci, yana haɗawa da kunun yana mita, yana cewa ko sigan ma bai ji ba. Bai ji alamun tafiyar mutum ba sai ganin ta a kansa da kofin kunu a hannu. "Me kuma ya kawo ki, Aisha?" Aisha za ta sa masa kuka ya ce, "Wallahi yarinyar nan kin zamo 'yar leƙen asiri, duk iya iyawata kina neman kai ni bango, waye turo ki?" Mama ce Aisha ta faɗa da ƙarfi ta ce, "In zo in duba kana shan kunun?" Malam da ke gala mata rara ya ce, "In ban sha ba ubanki zan sha? Maza ki ɓace min kafin saba miki. Baki san hanyar zuban wuce da jin haushin ki ba ko?" Kuka Aisha ta sa ta yi ɗakin mama da gudu ta ce, "Wallahi mama, malam na nan yana cin biredi da ƙosai." "Mama, ki je ki karɓo naki." "A ƙyale shi Aisha, kowa ya nagari don kansa," mama ta ce ta koma ɗaki. Malam da ke jiyo maganar Aisha cikin daga murya ya ce, "Wallahi yau sai kin koma gidansu Zakari, wallahi kuwa." Babu wanda ya kula shi daga mama har Aisha. Zuwa ƙarfe 11:30 suka ji sallamar yaya Zakari. Ganin Aisha tana tattara kwanuka ya sa shi cewa, "Maza ki ki gama ki zo mu tafi. Firdausu ba lafiya, ba ta iya komai." Make kafaɗa Aisha ta ce, "Ni dai babu inda zani, sai dai kai ka tafi." Zai kai mata duka mama ta fito tana faɗa, hakan shine rarrashi. Sun kuyowa ya ce, "Mama, ki yi haƙuri, ta zo mu koma ne, Firdausu babu lafiya." Guduwa ɗakin mama Aisha ta ce, "Wallahi ba za ni ba," da ƙarfinta. Dariya mama ta yi ta ce, To ai sai ka shigo, daga zuwanka za ka fara ɗaukar hukunci. "Ina Ummi?" ya Zakari ya tambaya. Aisha da ke can ɗaki ta ce, "Ummi na gidansu, dama ita ke son zuwa gidanku." Yaya Zakari ya tunzura matuƙa, to shi kam. Mai suka yi wa Aisha take gudunsu? Da cikin zuciyarsa yake mamaki. Shigowar malam ne ya sa yaya Zakari neman wajen zama tare da tsugunawa ya gaida shi. "Lafiya?" malam ya ce cikin ƙaguwa. "Ka zo tafiya da Aishar ne?" ya tambaya. "Eh," yaya Zakari ya ce. Ya san ko ba ta so dole ta fito tun da har malam ya sa baki. "Maza ki fito Aisha, ki koma gidanku, kar in ƙara yi miki magana." Aisha da ke shirin kuka ta fito sanye da hijabi tana ɗan share 'yar ƙwallarta da ta fito daga idonta. "Malam, na mance ban faɗa muku ba, na sai mota. Dama ina da ɗan kuɗi, to ogana ya cika min." Kafin su malam su ce wani abu tuni Aisha ta daga tsalle ta yi waje tana iyo. Masha Allah, mama da malam suka ce, "Allah ya sanya albarka, ya tsare mana kai duk inda ka shiga, Allah ya kare ka daga dukkan sharri. Amin," yaya Zakari ya ce. Ya miƙa mama 500, malam ma 500, ya ce, "Ni zan wuce, sai gobe zan tafi da Aisha in ta yarda." Caran malam ya karɓi da cewa, "Au, kar ma ta yarda, wallahi sai ta bi ka, bari na dubo ta." Mama dai shiru ta yi fitar malam, ta juyo da kallonta ga yaya ta ce, "Ya jikin Firdausu?" "Da sauƙi," yaya ya ce, "amma fa ba ta iya wani aiki, amai ke damunta." "Allah ya bata lafiya," mama ta ce. "Bari a kira Aisha, za ka tafi da Ummi ne?" Yaya Zakari ya ce, "Ai dole tafiya sai da Ummi, in ba haka ba Aisha ba za ta zauna ba." To mama ta ce suna jiran shigowar malam, hannun shi a na Aisha gam ya miƙa yaya Zakari ya ce, "Maza ku tafi, amma dai ka sanya ta Islamiyya." Yaya Zakari ya ba shi amsa, "Yau dama za mu wuce makarantar da su." "Su kuma su waye?" Malam ya tambaya. Ya ce, "Aisha da Ummi ne." "Ummi kuma to ba za ta koma ba," cewar malam. Ihu Aisha ta sa ta ce, "Wallahi in Ummi ba ta je ba, ko an tafi da ni sai na gudu." Zaro ido malam ya yi Kano ya ce, "Wai ke yarinya nan kamar ba mutum ba, ina magana kina yi, wallahi zan yi miki ruɗu-ruɗu da jiki kafin ki bar gidan nan." Miƙewa ya Zakariya ya nufi gidansu Ummi, samun ta yayi har ta yi wanka ta fito da 'yar ledar ta a hannu. Gaisawa suka yi da mamanta, ya ce, "Za mu tafi ne." Cike da fara'a maman ta ce, "To Allah ya kai ku lafiya. Ummi ban da gigiwa, a natsu dan Allah." Ummi na washe baki ta ce, "To mama." Suka fice. Suna dawowa gidan ya samu Aisha ta fito, su take jira.
Sallama ya yi wasu mama ya fice da su. Allah ya tsare mama da malam suka yi musu. Suna fita yaya ya buɗe musu back seat. Waro ido Ummi ta yi a fili ta ce, "Wannan motar fa?" Aisha da ke turo baki ta ce, "Motar yaya ce yarinya." Cike da murna suka shige mota yaya ya ce, "Yawo za mu je yau, za mu zaga gari." Tsalle suka shiga yi. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.